Idan kana koyon Hausa, wannan zai taimaka maka. A yau za mu duba bambancin da akwai tsakanin aikatau saukarbau da kuma aikatau kikarbau, wato transitive and intransitive verb. Bari mu fara da transitive verb, wato aikatau saukarbau. Tana zuwa da wannan tsari a jimla. Da farko tana zuwa da yankin suna, sai yankin aiki, sai yankin suna na biyu. Wato da Turanci zai zamanto the subject, the verb and the object. Misali, Amina ta wanke tukunya, Amina ta wanke tukunya. Da Turanci zai zamanto Amina wash the pot, Amina wash the pot. A wannan tsari Amina shi ake kiransa yankin suna, wanda da Turanci ana kiransa subject. Wanke a nan ana kiransa aikatau, wanda da Turanci ake kiransa verb. Sai kuma tukunya a nan ana kiransa yankin suna na biyu a Hausa, a Turanci kuma ana kiransa object. Sai mu duba na biyu, wato aikatau kikarbau. Ita kuma tana zuwa da wannan tsari, wato yankin suna da kuma yankin aiki. Da Turanci zai zamanto subject and verb, wato aiki. Misali a wannan jimla, karen ya mutu, karen ya mutu. Da Turanci zai zamanto the dog is dead, the dog is dead. A nan karen shi ne yankin suna, wato subject, sai kuma ya mutu shi ne yankin aiki, da Turanci kuma zai zamanto verb. Wannan shi ne tsarin da ake bi wajen gina aikatau saukarbau ko kuma aikatau kikarbau. Sai mun haɗu a darasi na gaba.